أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu sauraron, kamar yadda muka ce, abubuwan da ake kasabi da su guda biyar ne. Akwai kasabi da najasa, ɗaya kenan. Na biyu, akwai kasabi da abin da yake ta hanyar haram ake kasabi da shi. Akwai nau'i na uku, kasabi da abin da yake ba shi da amfani na halal da ake nufi da shi, kamar sai da kwari. Na biyar, sai da yin kasabi ta hanyar, wato neman kuɗi shine kasabi, neman kuɗi ta hanyar aikata abin da yake haramun ne yinsa. Na biyar, neman kuɗi ta hanyar aikata abin da yake wajibi ne yinsa. Yawwa. To a wannan nau'i na farko yanzu muke so a wannan zama mai magana. Babban ma'auninmu a wannan bayani shine littafin Tahrir Wasila na Sayyid Khomeini Kuddisa Sirru, Allah ji kansa, da za mu ga yayi magana kan nau'i na farko. Nau'i na farko shine najasa. Yana cewa bai halatta ba yin kasuwanci da najasa da dukkan nau'inta. A sai da najasa, a sanya ta kuɗi, a yi ciniki, a karɓa, wannan bai halatta ba. Kuma dukkan canji na kuɗi bai halatta ba a najasa. Misali, a sanya najasa, a ce zan karɓi hayar gidanka, ni kuma zan baka tulin kashin can na mutane. Wannan bai halatta ba, ko da ku tulin kashin zai masa taki. Ko kuma zan auri Zainab, misali yana da mata yana son ta Zainab, ya ce zan auri Zainab, Zainab zan baki a tilin kashin a matsayin sadaki. Ko kuma duk wanda ya neman dabba ta wacce ta taɓata, zan ba shi tilin kashin can, shine ya sanya shi ja'ala. Ko duk wanda ya kamo min wani mutum da ya bata, ko ya samu wani mutum da ya bata, ko ya kamo wani mutum mai laifi da nake nema, zan ba shi tilin kashin can. Duk dai bai halatta ba. Yawa, haka ma a sanya shi haƙƙin na sulhu ko kyauta, ya ce na baka kyautar tilin kashin can, kashin mutane ba wanda yake najasa ne. Ko kuma sulhu, ya ce to shikenan, kana bi na bashi 10,000 ko eh, to mu yi sulhu, zan yi sulhu da kai akan na baka wancan kashin, shikenan ba sai na baka kuɗin ka ba. To wannan duk bai halatta ba. Abin da ke cewa shine bai halatta ba kasuwanci da shi ko da yana da amfani, kama sanya shi a matsayin taki, wannan bai halatta ba. Hakanan ma za mu ga akwai abubuwan da suke najasa ne, kamar a mazhabin Albaita kare najasa ne, alade najasa ne, shi ma bai halatta ba a sayar da su. To amma akwai wani abu da yake gudana, shine misali abin da bai halatta ba shine sai da kashin mutane, tunda najasa ne, a ce gashi ya taru, ko kashin dabbobin da yake haramun ne cin naman su, najasa ne, kamar kashin alade ko aladen kansa, ko kashin kare ko karen kansa, ko kashin mage, a tara shi a sayar. Duk da ita mage ba najasa ba ce, dabbobin nan biyu su kadai ne najasa a mazhabin Albait, amma saura ba najasa ba ne. Mage duk da ba najasa ba ce, amma kashin ta najasa ne. To saboda haka idan mutum ya tattaro wa'annan abubuwa sai ce zai sayar da su ya samu kuɗi, shi ne aka ce bai halatta. Amma misali yana da kashi da ya tattara na mutane, da afuwa muna amfani da kalmar kashi da yawa saboda yanayi ne na karatu, ba wai kalmar ce ba ta daɗin faɗa. Kaina ba na jin daɗin faɗa wannan kalmar ta kashi kashi. Bari mu sa mishi bayan gida, yawa ya fi daɗin a ɗan saka ya sha ce mishi bayan gida, shikenan. Idan wannan tari na bayan gida da yake da shi haƙƙinsa ne, kayansa ne, duk da bai halatta bai sayar da shi ya amshi kuɗi, amma baka da haƙƙi kuma ka lalata masa kayansa, ka kwashe ka zubar masa kayansa. Ya ji ya sha wahala ya tattaro bayan gida na mutane, yana so ya taki, ya tara shi a gidansa ko a tsakar gidansa ko ma ina ne, wuri ne wanda yake halatta nasa da ya tara, baka da haƙƙi ka je ka lalata masa wannan abu.
Idan yana so ya samu kuɗi da wannan, ba ca zai ya sayar da shi ba, sai ce to wane, na sha wahala, ina da tari na bayan gida na mutane, haƙƙina ne, mallaka na ne, ina so in sayar maka da haƙƙin mallakarsa. Wannan ya halatta. Ya ce na sayar maka haƙƙin mallakarsa, ya ce nawa za ka biya ne? Ya ce 10,000. Ya ce to karɓi. Da zarar ya karɓi 10,000 wajen Malam Hassan, wannan tilin bayan gidan ya zama na Malam Hassan. Amma wannan najasar ya sayo Malam Hassan? A'a, haƙƙin mallakar wannan najasar ya sayarwa Malam Hassan. Kusan wannan akwai abin da ba najasa ba ne amma yana da irin wannan hukunci, kamar ruwa. Da yawa malamai suna cewa ruwa ba a sai da ruwa, bai halatta ba sai da ruwa. Amma to sai muka ce to shikenan, yanzu masu yin kamfanin ruwa fa, fiya wata suna sayarwa, sai suka ce ya halatta. Wani zai ce kamar magana tana karo juna, wannan ba tana karo juna ba ne. Shi wanda ya yi kamfanin ruwa ai ya sha wahala da ma'aikata da inji da ya sa da sinadarin tacewa da leda da sauransu. To duk wayannan abubuwan ya halatta ya sayar da ruwa da ma'anar ya sayar da abin da ya sha wahala na tattara wannan ruwan da gyara shi bayar. Amma da za a zo ruwa ne a tafki, ga ruwa a aje, ko ruwa ne a famfo gashi, sai ce na sayar da ruwan, wannan ba ma'ana, bai zama halal ba sam. Na'am, da famfo ne da yake gadinsa, yana shan wahala wajen gadin famfon, yana kuma shan wahala wajen gyara famfon, to ya halatta ya karɓi kuɗi ga masu zuwa ɗiban ruwa, ɗan ƙanƙanin kuɗi, da ma'anar kuɗin da yake shan wahala wajen kula da famfo da gyara shi da kuma tsaronsa don kada wasu su zo su karya, da mai gadi da ya ɗaukan masa da sauransu irin wannan. Amma shi a kan kansa ba zai bai sayar da ruwan shi a kan kansa kawai, shi yasa ba zai isa zuwa rijiya ba sai ce na sayar muku da rijiya, ko dai bari su ɗiba ko kuma ya hana su ɗiba. Idan ya hana su ɗiba saboda ruwan rijiya yana cikin gidansa, ya halatta ya hana su ɗiba don bai halatta ba a shiga ɗiba. Amma idan a waje ne bai halatta bai hana, saboda mai ruwan rijiya ruwa ne, ba a kuma sayar da ruwa. Matuƙa kayi ruwa a waje zai zama na kowa ne, ba naka ba ne kai kadai. Dan kana da haƙƙin control, kana da haƙƙin control, kula da shi da sauransu, don kai ya zamanto an lalata shi ko wani abu makamancin wannan, haƙƙin ka ne. Kuma inda ka sayar wani haƙƙin control ɗin rijiya ɗin, za ka isa masa haƙƙin ba rijiyar ba, ba ruwan ba. Yau sai dai wahalar da ka sha ta haƙa da sauransu. Wannan ba na son fita daga bahasin mu sosai, bari mu dawo kan maganar mu na najasa. Haka ma hatta da abin nan ya kare, shi ma za ka sayar da kare, amma ba sayar da karen ba, haƙƙin mallakar karen za ka iya sayarwa. Na'am, akwai karen da ya halatta sayar da shi, kamar karen farauta, tunda farauta halal ne. Karen da yake gadin dabbobi halal ne. Karen da yake gadin gida halal ne. Karen da yake gadin shuka halal ne. Wannan da ya halatta ka sayar da shi saboda yana da amfani na halal da ake nufi da shi. Amma kare wanda yake a jeji kawai sai ka ce ka sayar da wancan karnukan, ku je ku kamo, wannan ba ma'ana, saboda me? Babu wani hidima da kake da taskace shi. A nan za mu ga suna cewa dukkan ainihin najasa, duk abin da aka na yin najasa, idan mutum ya tattaro shi to yana da haƙƙin mallakarsa. Na'am, a wayannan bai halatta ba a sayar da su, amma da wani unwani ya halatta a sayar da su, wayanda muka faɗa su ma a baya. To banda wayanda aka kawo, mutum yana da haƙƙin mallakarsu, kuma yana da haƙƙi ya sayar da haƙƙin mallakarsu. Kuma kai hatta da matacce, mushi ai najasa ne. Idan mushen dabba ya rasu, mutum zai ɗauki dubba sai je ya binne. To ko kuma inabi, idan inabi ya zama giya, ya kumbura, ya ruba, ya zama an sha ana buguwa, shi ma ya zama giya, a nan duk bai halatta ba sai da su saboda najasa ne. Amma idan da za a ce haƙƙin mallakarsu za ka sayar, wannan ba kuma sai ce ya sayar da haƙƙin mallakarsu, ya sayar da haƙƙin mallakarsu domin ya zamanto mallakar ta kuma hannun wanda ya sai haƙƙin mallakar, ba su giyar ba, shi inabin da ya zama yana bugarwa ban an sha ya zama kamar giya, ya koyan ce zama giya, ba kuma mushen dabbarsa da ta mutu ya sayar ba, a haƙƙin mallaka ɗin, tun da ya nasa ne. Kuma ba zai baka ci ai ya mutu ya fita daga nasa ba, haka ba ne.
Istishabi yana nan kamar yadda tun yana raye nasa ne, haka ma bayan ya mutu wannan ragon nasa ne. Saboda haka zai iya sayar da haƙƙin mallaka ɗin, ba sayar da shi wannan abun ba, kuma zai iya sanya shi a matsayin haƙƙin komai. Don haka idan wani ya bashi kuɗi sai zama nashi ba komai. Kamar yadda har ila yau akwai abubuwan da yake rayuwa baya samun jini a jikinsa, su ma ya halatta mutum ya sayar. Duk wani abu kamar gashi na dabbobi, musamman dabbobin nan masu gashi da ake sayarwa, a kofatansu, ƙahonsu, nononsu, dukkaninsu wannan ya halatta a sayar, musamman su duk wani abubuwa ne masu tsarki. Yawa kuma ya zamanto ka har mataccen kifi idan yana da wani amfani da ake da shi wanda yake na halal ba na ci ba, domin kifi idan ya mutu ba ya zama haramci. Me mutuwar kifi shine mutu a ruwa. Kifi idan ka kamo shi ya mutu a waje, ko da ba musulmi ba ne, ko da baka yi bismillah ba, shi yasa suke kiran shi musulmin nama. Bahaushe yana ce mishi musulmin nama, musamman me da sa kifi ya zama musulmi ba, ko shi rago kafirin nama ne a alayi halin. Wannan istilahi ne da bahaushe yake da shi, musulmin nama. Kifi kowa ya kamo shi inda ya fito da shi ya mutu a waje halal ne, amma in ya mutu a ruwa ya zama mushi. To wannan mushen kifin da suka mutu a ruwa idan mutum ya kawo musu, idan ana wani mai da su ko wani abu, tunda masu tsarki ne, ba mushen kifi ba najasa ba ne, to zai iya yiwuwa mutum ya amfani da shi ta wani abu, a yi mai da su ko wani abu na shafa, ba dai na ci ba. Ci haram ne amma su ba najasa ba ne. Akwai abin da yake haram ne cin sa amma kuma ba najasa ba ne. Ko da sauran, kamar misali wani ya zo ya ci basilin, basilin zai cutar da mutum, zai zama haram ne cin sa, amma basilin najasa ne ba najasa ba ne. Don haka ma mataccen kifi. To dai idan suna da wani amfani na halal da ake amfani da su, zai iya sayar da su. Haka nan ma kashin dabbobi duk abu ne mai tsarki, kashin raƙumi, kashin shanu, kashin abu na wannan duk abu ne mai tsarki, za a iya sayar da su. Ya bambanta da na mutum, wannan najasa ne, bai halatta ba sayar da shi ba, sai dai a ce ba ni haƙƙin mallakarsa, a sai haƙƙin mallakarsa. Idan abu ya zama to ba zai ba a tsarkake shi najasa, shi ma in ya zama najasa ba zai ba a sayar da shi. Kamar ruwan da ya zama abin nan ruwan lemo, sai fitsari ya tarwatsa a ciki, shikenan ba za ka iya sayar da wannan ruwan lemon ba. Ya yi lemon sai na so ya sayar ruwan lemo, sai ruwan fitsari, shikenan bayan da za a yi tsarkaka, shikenan sai dai zubarwa. Sai dai idan ya sayar da shi don wani amfani da shi da wani abu, to ya sayar da shi da nima ya sayar da hakkin mallakarsa na wani abu. Amma idan abu zai samu, zai iya yiwuwa ya tsarkaka ko a yi amfani da shi na ya halatta, ko ya zama najasa ka sayar. Kamar fenti, za ka yi fentin gidanka, sai wani fallatsa ruwan kwata cikin fentin, sai ka juya ka yi fentin ka. Ko kuma misali sabulu ya fada cikin kwata ko ya fada cikin masai, sai ka ɗauko shi ka tsarkake shi ka ci gaba da amfani da shi. Akwai abubuwa da yawa duk da sun halatta. Hakanan kayan abubuwan da suke suna da abin nan kayan maye masu tsarki ne ya halatta a sayar, amma ba a amfani da su ta hanyar maye ba. Yawa shan su bai halatta ba, amma ya halatta abubuwan da suke busassu ne kamar ganye ne, kuma suna iya sa maye, amma kuma su suna da tsarki, ya halatta sai da su. Amma kada bai halatta mutum na wanda ya saya a sai masa don amfani da shi ta hanya haram ba, kamar ya sha ya bugu ko wani abu ya shiga wani hali. Yau haka nan ma naman irin su macizai, kaga haramun ne duk wani abu da ya shafi maciji a ci, haramun ne duk wani abu mai jan ciki a ci, amma zai iya yi amfani da namansa wajen yin wasu magunguna. Wannan duk ya halatta a yi amfani da shi a sayar da shi da sauransu. Na a giya bai halatta ba sayar da ita, matuƙar ba za ta karɓi tsarkakewa ba, kuma babu wani amfani da take da shi na halal. Misali in ya zamanta amfanin ta sha ne kawai, bai halatta ba a sayar da ita. Haka na'am, sauran dabbobi duka ya halatta a sayar da su, sun da ba najasa ba ne. Ya halatta mutum ya sai mage ko ya sayar da ita, ya sai abin nan a dabbobi irin su giwa, irin su zaki, irin su damusa, irin su kura. Hakanan ya halatta mutum ya sai da abin nan kwaron da yake tsotsar jini, kaska. Mutum ya ringa cinikin kaska saboda ana sa mutum ita daidai take da ƙaho. Wani ma sun ce gwara ita da ƙaho. To da aka sa mutum kaska za ta zuki jini, in ta gama shan jinin kazanta za ta faɗi. Hakanan tsutsa da take yin alhariri, hakanan ƙudan zuma, duk wayannan ya halatta a sayar da su saboda suna da amfani na halal da sauran sun sha Allah ba za mu tsawaita ba a ɓangaren cinikin najasa. Wannan ne nau'i na farko, kuma gaskiya ba za mu faɗaɗa magana kan shi ba, ya kaci abin da za mu iya kawo muke na a ciki ma'auni. Sai a koma ga tambaya idan akwai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sai kuma Allah ya kai mu gobe ko kuma anjima in Allah yadda.